Ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
Inna yunwa nake ji mai matuƙar yawa, kuma na ga kamar yanzu kike tsinta. Sai dai tambaya ta, ko dai an dafa wani ne an ajiye wannan kuma na gaba ne.
To. Babu abin da aka dafa aka ajiye. Wannan shashashan na aika ta je ta ɗebo ruwan ko na alwala babu a gidan nan. Har yau dai ban ganta ba kuma. Shine nake jiran ta yanzu ta zo.
To gaskiya inna ni baran ɗauki abin ɗiban ruwan je in ɗebo kawai zai fi sauƙi.
Da kanka Tailu.
To yaushe zan jira ta? Ni yunwa nake ji bata san me nake ji ba ita je tun ta ƙara yawon ta ni gaskiya gwanin je in ɗebo ni dai a dafa.
To.
A haɗa wuta kawai.
To shi.
Eh da na dawo kawai sai ɗora girki.
Hey.
Ramuwa cikin sauƙi.
Yawwa Allah ya kama ka mu.
Ya haka?
Kaga yanzu sai mu rama abin da kai mana cikin sauƙi.
To wai mene muku?
Kallashi.
Au baka ma san abin da kai mana ba?
Kallashi. Kamar mutumin kirki.
In ka manta bari mu tuna maka. Idan ma ya manta uwar ɗa ba za ta manta ba.
Wai wani irin abu ne wannan? Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri. Ni me haɗi na da ku? Ca nake ku ba ƙawayen Jummai ba ne kuma ya za ku yi min haka?
Yanzu kenan ka tuna cewa mu ƙawayen Jummai ne, ko? Wai me muke jira?
Kawai muƙaddaman
Me haka ne? Ke? Ke? Ba su da mutunci waɗannan. Ga bala'in yunwa. Wace irin masifa ce? Wato Mudi abubuwan nan suna cika ni da matuƙar mamaki. Saboda ni abin ne yana ɗaure min kai. Sai in ringa ganin abubuwa suna faruwa sai ka ce a wasan kwaikwayo.
Tabbas, wannan abubuwan suna haifar da zargi da ruɗani a cikin garin nan. Musamman ma kallon da mutane suke maka na wanda za ka ba da abu da rana, da daddare kuma ka koma ka karɓe. Mutane su ne maka kallon adali, amma kuma a bayan gari ane maka kallon mugu.
Kaga yanzu sai mu rama abin da kai mana cikin sauƙi.
To wai mene muku?
Kallashi.
Au baka ma san abin da kai mana ba?
Kallashi. Kamar mutumin kirki.
In ka manta bari mu tuna maka. Idan ma ya manta uwar ɗa ba za ta manta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata a ce mutane su yi min adalci, su kyautata zato a kaina. Bai kamata a ce ɗan adam ya dinga yanke hukunci akan abin da bai tabbatar da shi ba. In za a duba, kowa ya riga ya sani. An san a garin nan aka haife ni. Duk jama'ar garin nan sun san ƙuruciyata. A nan aka haife ni, a nan na tashi, a nan na rayu. Daidai da gurin sana'ata kowa ya sani. A nan nake wuni, kowa ya san inda nake, amma yaya za a kalle ni da wancan abun kawai saboda wasu zo sun yaɗa jita-jita kuma har a yadda da haka kuma a riƙa jifa na da abun. Dan Allah in aka tafi da ni a haka an min adalci.
Allah zai taimake ka a cikin wannan Hali da kake ciki, Allah ba zai ƙyale ka ba. Tunda kana gaskiyarka, Allah kuma ya san gaskiyarka, ya san me kake yi na gaskiya, shi ya san zuciyarka. Sabida haka surutun masu surutu ga baki ɗaya Allah ba zai ba su nasara kan dukkan abubuwan da suke yi ba.
Alhamdulillah, wato na ji daɗin wannan bayanin naka. Na shiga damuwa matuƙa da gaske. Dan kaga yau ba ni da niyyar zuwa dandali saboda kawai gurmin nan ma duk da ina son zuwa gani, amma sai na ji kawai ni saboda wannan abubuwan abin ya dame ni. Amma wannan maganganun da muka yi da kai sun sa na samu nutsuwa. Ina ganin zan iya zuwa.
A'a, ai telefari bai dace a ce a je wurin casin nan ba kai ba. Tun da kaga yau kwanan zaune za a yi ana cashewa da kiɗan gurmi, kuma jama'a su dinga zuwa ana ina telefari, inna kai ƙaurin sunan nan a ga baka wajen nan gaskiya za a san da wata damuwa.
Gaskiya ne.
Saboda kawai mu kwashi jiki mu je kawai a cashe.
A'a, mu tafi kawai.
Saboda haka mu je wurin a cashe a gabanmu.
Alhamdulillah.
Yayi kyau. Ko? Har da baba ya miki ya ce ai noman nan. Wallahi. Ba ga shi yanzu an samu arzikin noma ba. Eh wallahi.
Assalamu alaikum.
A'a. Alaikum salam.
Jama'a, na ji daɗi da Allah ya haɗa ni da ku a nan. Dama gida nake ta so zan je. To kuma kawai sai na ku shine nake ta gudu gudu in samu in zo in same ki. Dama kasuwa na je na ɗanyo miki ɗan siyayya, shi ne na kawo miki.
Allah sarki.
Ke?
Na gode.
Ke ka ki karɓa. To in baki sani baki sani daga yau. Shine fa mutumin da nake gaya miki ya fasa mana tulu a bayan gari.
Dube shi kamar mutumin kirki. A ce idan aka koma ɗaya gefen mutumin banza ne.
Kawai mu sa masa ihu.
Kamar ya? Mene muku bayan Allah? Me haka? Me haka?
Kai me haka?
Mene muku?
Kai me haka?
Waɗannan bayan Allah ban san me suke nufi da ni ba fa suke min wannan abin. Wai me haka ne? Mene muku ne wai?
Me ya muku da za ku masa wannan wulaƙanci? Wannan ai hauka ne.
Ba komai. Kar ki damu. Na san menene. Wannan yana daga cikin adawa da ake yi da soyayya da take tsakanina da ke. Kuma Allah ya da ba dai mutum ba sai Allah. Tsakanina da ke ginin da aka yi shi da tubalin toka shi ke rugujewa ba irin ginin da ne ba.
Ta yaya zan taimake ka?
Kar ki damu kanki, zan iya taimakon kaina. Ki dai ki min addu'a. Matuƙar kina ƙaunata, babban burina ni in ga na faranta miki rai. Sai mun yi magana.
Kun kyauta. Kun yi daidai. Amma ku sani ɗan adam ba abun wulaƙantawa ba ne. Sai ka ce wa'insu jahilai, amma kun ban kunya wallahi.
Ke yanzu akan wannan mutumin kika tsaya kina gaya mana magana? Ba ki san halin shi ba ne.
Ki lallata. So ne ya rufe mata ido. A sannu za ta gano gabas.
Ai ku ƙyale ta. Muna nan da ku zai nuna mata ɗaya fuskar. Idan ya nuna mata ɗaya fuskar, a nan za ta dawo ta san cewa muna gaya mata gaskiya ku ce.
Da wuri ma kuwa.
Yaya.
Ƙanwata, kin dawo?
Na dawo yaya. Tunda na shigo gidan nan na fuskanci kana tattare da damuwa.
Ta ni kenan. Mutane suna tarata da abubuwa da ni kaina ban san su ba. Ina shiga damuwa da tashin hankali. Wasu suna nuna min tsana matsananciya saboda suna faɗin cewa ina aikata wasu munanan al'amura. Wasu kuma in na gan sai in ga suna min fatan alkhairi. To wannan abin ni na rasa ta ina zan bullo masa. Yaya mutane suke kallo na ne? Ban san me yake faruwa da ni ba. Sai in riƙa gani wani sa'in kamar ma ba mutum ba.
Tabbas, ni kaina an sha tarata da haka. Har ana zagi na saboda mutane suna ganin ka zama mai fuska biyu. Kana alkhairi a gari, a wajen gari kuma kana aikata saɓanin haka. Amma na san halinka yaya. Ba za ka taɓa zama irin yadda mutane suke tsammanin kake yi ba. Akwai dai wani abu da yake faruwa da ni da kai dukkan ba mu sani ba.
To yanzu ni ta yaya mutane za su fahimce ni? Ta yaya za su yi su gane cewa ni fuska ɗaya gare ni? Ta yaya za su riƙa min kallo da irin fuskar da suka sani da ita ta baya ta alkhairi?
Mutane babu mai iya musu sai Allah. Amma na san ko mu daɗe ko mu jima, Allah yana tare da mu. Don haka ka daina damuwa. Na san Allah zai bayyana gaskiya ko mu daɗe ko mu jima.
Na gode ƙanwata. Ni ma kawai abin da nake jira kenan, na san insha Allah wata rana Allah zai bayyana gaskiya kuma za su gane.
Tanimu ya kana zo nan. Ka san abin da nake so da kai shine Magana kuɗi ba a yanta da wasa. Ka gane ko?
Haka ne, wannan gaskiya ne baba.
To, wannan yarinya ta samu manemin kirki, mutumin kirki. Kaga abin da ya zo da shi kuɗi ne. Ka gane ko? Zan ba ku kuɗin nan, ka je ka yi abin arziki, kar ka kai shi a banza. Ai ka gane? Kana ji na?
To ai baba ni ka san fa ban iya sana'a ba. Ban iya sana'a ba. Kawai ka bani in je in ƙarar da su, ni na san inda zan kai su.
Abin da nake so da kai Tanimu, ka zama mutumin kirki. Ka gane ai? Ka nemi sana'a, in ka nemi sana'a, to ka gama da kowane ɗan banza. Ka gane?
Baba.
Ka ce da kanka, ina zuwa. Ka ce da mu. Ka gane ko? Amma in ba kai ba, to wallahi za ka yi wahala a duniyar nan. Wallahi tallahi.
To baba, da kake bani kuɗi in je in yi sana'a, me kake so in je in dinga siyarwa?
Wallahi za ka yi hauya.
Rake ko ɗata? Ni ban san wata sana'a ba, ni kaina ina son zama mutumin kirki amma na kasa. Na fi ka son zama mutumin kirki amma na kasa.
To shi kenan.
Yawwa.
Yanzu Tanimu, ka yi noman shinkafa. Ita yanzu take ja a garin nan. Ai ka gane ko? Ina ma faɗawa ka ji. In ba haka ba duniya, wallahi, wallahi ta fi ɗan buga ruwa jima.
To yanzu baba, ta ina zan fara noma?
Ai Tanimu.
Ta yaya zan fara? Ni ban iya komai ba na gaya ma ba. Tun da na taso ba ka san a yadda na taso.
Tanimu, a yi kuɗin nan. A yi kuɗi Tanimu. A shi, za a jihu, a je a sana'a. Yarinya ta samu mutumin kirki. Ko baka ji ba?
Yawan yarinyar ma baba gara ya aurar da ita kawai. Ta bar gidan nan dan ta damun fa, ta sa min ido dama.
A to yi kenan.
A ya aurar da ita ko ma waye ya zo a bashi.
Ka je ka ƙara.
Ko waye ya zo a bashi. Nan banda abun baba sana'an me? Na ji shi ne kawai.
Wato babban abin da ya bani mamaki Jummai, irin matuƙar shaƙuwar da muka yi da ke a cikin ƙanƙanin lokaci inda kika san mun shekara.
Haka ne. Haka Allah yake ikonsa mai yanda ya so kuma babu mai tuhumarsa.
Wannan gaskiya ne.
Ladiyo.
Jummai, me ya haɗa ki da wannan mugun? Salihi a gari, mugu a bayan gari.
Haba Ladiyo, ba na son haka. Ba na son gutsuri tsoma. Ya ishe ku haka. Kai ko bakin kumurci ne na yarda ni na amince kai ni zan zauna da shi.
Lalle na yadda kin yi nisa a sansa. To, ba an wuce kafin ya illata ni.
Ka yi haƙuri. Kar ka ɓata ranka a banza. Ni taka ce. Kuma na yarda da kai 100%.
Allah sarki Jummai na, na ji daɗi. Wannan kalmomin naki sun ƙara min ƙarfin gwiwa, na ji daɗi.
Haka nake so.
Ni zan koma.
Tun yanzu? To yaushe za ka dawo?
Duk sanda kike so.
Gobe? Za ka shigo?
Insha Allah.
To shi kenan, na gode a karamakallah. Insha Allah.
To Allah ba alkhairi.
To Allah ba mu alkhairi.
Inna.
Na'am Shelu.
Inna ina da damuwa matuƙa daga.
To, kamar ta me kuma?
Inna ina so na san me yake faruwa da ni. Saboda magana ta gaskiya tunda nake a garin nan ba taɓa samun kaina a cikin yanayi irin wannan lokacin. Ina tare da mutane lafiya, ina mu'amala, kowa yana ganin mutunci na, amma yanzu ta kai ta kawo har da wanda in sun gani suke tsattar da yawo su wuce. Da yawan mutane ma kallon ɓarawo suke min, wasu ne min kallon mai yin ƙwace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shin babu wata matsala a tarihin gidan nan namu?
Ni a kaina wanda ya faru da ni tun ina yaro wanda ni ban sani ba.
Babu. An yi zaman lafiya da mahaifinka har ya bar duniya. Bai taɓa saɓa wani ba, kuma kai ma an yi zaman lafiya da kai. Ni ma kuma an yi zaman lafiya da ni. Babu wanda muka taɓa saɓawa. Sai dai kuma ku biyu fa na haife ku.
Mu biyu?
Gaskiya ku biyu na haifa. Kuka fita. Ban sake jin ɗuriyarsa ba. Har kawo yanzu.
Mu biyu ina?
Ku biyu. Allah ya bani ku. Yanzu sai ɗaya. Kai ne a wurina. Ban ji ɗuriyarsa ba, ban ga kuma wanda ya gan shi ba. Shi ne wani lokaci abin yake damuna.
Tabbas ina. Biri yayi kama da mutum.
Haka ne.
Babu shakka. Ni telefari ne.
Haka ne.
A idan al'ummar garin nan. Kuma matuƙar wannan bayanin da kika yi min haka yake, to akwai yiwuwar ni telefari in samu tele baki.
Ya za a yi?
Wanda shi ya sa ni na yi duhu, na yi baki a idanuwan jama'ar wannan garin. Kuma zan bincika da kaina insha Allah.
Allah ya bayyana shi.
Amin. Allah ya warware mana.
Amin ya rabbi. Kai kuma Allah ya raya ka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya baka mai maka kamar inda kake maka.
Amin inna.
Kai me haka?
Ina zaki je?
Kasuwa za ni.
Kasuwa?
Eh, kayan mu ne ya ƙara na cefane baba canjin
To dakata, dakata malama da Allah.
To.
Ke da saboda shashancin banza shashancin wofi, wannan ɓarawon mara ɗabi'a ta arziki mai tare bayan gari yana kwashe wa mutane kaya, dama shi ke gaya mun. Amma wannan shashanci ne wallahi tallahi.
Kai. Wallahi yaya ba shi ba ne ba. Wanda kake zargi daban yake. Wallahi shi mutumin kirki ne, adali ne ga addini. Ba shi da wa'annan ayyukan nan da kake faɗa wallahi.
To amma mu kusantanki ƙawayenki su suka gaya min hannun da ke ci a yanzu. Kuma ba zan gaya miki ba.
Tabbas ta wannan karin son ransu suka faɗa. Dan shi ba haka yake ba. Kuma shi ne mutumin da ya taimaka min na sayawa baba keke. Kuma a dalilinsa kake samun wa'yansu abubuwa kake rage zafi na ɗan baka 1,500. Ta yaya za a dinga zargin mutumin nan da mugayen ayyuka? Eh? Fi sabilillahi.
To amma ƙawayenki ne suka gaya min ai, za su miki ƙarya ne?
To kai yanzu in ba tsabar gulma ba me ya kai ka gurin su Zulai?
Ba ƙawayenki ba ne? Sun ga kina cikin mummunan hali ba su gaya min ba dan in miki faɗa?
Wannan ai munafurci ne.
Su ba su ne munafukai amma.
Taɓi.
Yawwa su ne munafukai kuma kika yi min rashin kunya zan miki duka fa. Kina zai iya mun fa.
Waye? Ai billahi allazi la ilaha illa huwa sai mu dake juna kai ma ka sani dan ba tsoron ka nake ji ba. Kar ka gani wai ka dan fini da shekara 2.
To shikenan ki ci gaba.
Ah, ka wani hanyar wucewa.
Za ki zo ki same ni sai na daka ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Sande, sande yaro.
Yawwa, madalla.
Yawa sande yaro. An zo lafiya? To masha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ai da aka ce dama in zo, sai na ce to zan taho don Allah yarda.
To.
Sai mu magana.
Eh to sande zuwa. Sande zuwa. Yawa. Ku dan matso kusa ko? Eh, masha Allah.
Barka dai.
Shi kenan wallahi ka gan keken nan tun da aka samu ido a kan shi, shi kenan sai da suka ga bayan tayar.
Ai ba matsala keken yi min ne gaskiya.
Allah ro.
Yayi bala'in dacewa da ni.
Allah ro.
Ai sosai kuwa.
Wahai Allah, wahai Allah.
Abin da za a yi, ka gane, yanzu kai za ka iya yin nan.
Eh.
Eh, ni kuma zan yi haka da shi.
Yawwa, to yaro alhamdulillah ala zalika yaro. To zaka gyara min hi ne?
A gyara shin zan yi amma amfani zai mun, ka gane, yi nan ba na son dogon magana ne kawai kai nan da Allah.
To ai ban gane ba.
Ina buƙatar sa ne a tare da ni, wannan ai farin ƙarfe ne zai tsada, zai daraja.
Yaro kai da kake mai taimako kuma a ce kayi haka.
Ga dalla malam kai nan ka ji ko?
Wai da gaske kake ko da wasa?
Ka zan ma dalla malam yi nan ka ji ko na fasa ma kai, kai ba ka ji ne?
Ina da tambaya dan Allah, yaro.
Te me?
Da gaske kake ko kuma da ƙarya kake da Allah?
Da Allah ka ai dama da aka ce yanzu na ce to ba dama na san dai ai za a shaida ni. Ina na ƙarfi.
Ƙwarai kuwa za a haida kan mutumin banza mutumin wofi, ja'iri.
Subhanallah.
Ni da kai mun ƙwace ka damfare ni ka cuce ni. Ni ne yanzu ka taho ka zo Musa a baki, eh, Fir'auna a zuci.
Ba haka ba ne, dan Allah dan Annabi baba ban so aka ce da kai za a riƙa tarayya gurin yi min wannan fahimtar ba. Abin ba haka yake ba. Abubuwa ne mutane suke ta faɗa yadda suka ga dama, amma kwata-kwata ba na daga cikin wanda zan iya irin wannan abin da ake.
To bari na gaya ma tun da kai ɗan iska ne, ni ma ina da ɗan iska wanda ya fi ka iskanci. Wallahi tallahi. Tanimu! Tanimu! Zo ka yi maganin wannan ɗan iska.
Baba,
Shi ne ka ƙwace min keke. Yaro, ɗan banza ɗan wofi.
Baba, ya ji kana kira sama sama menene?
Ɓaran keke na ne.
baba,
Shi ne tsire ne sace min keke a gona, eh.
Shi ne a gida?
baba na san kare ba
Ni amanar ɗan duku suru duna, ni renan duguja, yau ma ko bi kenan zabira ta bata ga jini ba, ka kawo kanka halaka, wa billahi lazi kwaran kwatsa dubu. Ba za
Na gode.
ba
ka ba gidan nan ba.
Na gode.
fa ni ba ne fa. Dan Allah.
Ba ka da mutunci.
Baba, kar ka yarda da shi, wannan azalumi ne.
Aha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai kaji, kowa ta bata kai mutum banza ne kai.
Baba, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi bawan Allah.
Ni za a cuta
Ku rufa min asiri.
Kai,
a gari, eh?
Ba.
ba a gayin haka idan na tashi rashin mutunci na.
Kai, Tanimu.
Inna lillahi.
Menene?
Baba.
Na'am.
Haba baba, wallahi tallahi duk zargin da ake baba shi ba ne.
Waye?
Wallahi mutumin kirki ne baba.
Ina gemu kamar wutsai kurciya ɓarawo. Ni dai tare ni a gona ya ƙwace min keke, ɗan maza ɗan wofi.
To yanzu baba, wannan takadirin ma gwa ya bashi ikon zuwa gidan nan. Me ya kashi gidan nan?
Gaya mas.
Ni fa yau sai na yi aika aika baba.
Yi.
Dan Allah ku rufa min asiri.
Yawwa sai na saurara mun, saurara mun, wani irin hali ne bai sa baba a ciki ba.
Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri. Ku yi haƙuri. Baba,
Baba?
Kaga, da iyayenka bai keke na.
baba, dan Allah.
Bai keke na na gaya ma.
Baba, baba.
Ka ban daraja na.
Ni fa na sike kenan.
Wallahi ka ban daraja.
Kai haƙuri baba, ni na sike kenan.
Allah ka ban daraja. Wallahi ka ban daraja.
Wai na zaka je ne? Ka ma sake shi ba inda ya sai je, ka san mun shi.
A'a.
Assalamu alaikum. Ni ne Telebaki.
Baba?
Kuma tabbas duk irin abubuwan da suke ta faruwa laifina ne. Ba laifin Telefari ba ne.
Shi ne ya ke kanka.
To, kaga yaro, wannan shine amrul azim kenan ai. Amma kai wancan ne ɓarayin keken. Kai ka taimake ni a gona ai ko?
To can za ka je ka ci mota.
Wancan ne baba?
Ko ba kai ba ne?
Shi ne?
Eh.
Shi ne?
A'a, tsaya ina zuwa.
Lafiya ba na ga kayar da kaya.
Yaro na gaji, ba mai taimako. Yara ƙanana ne wasu, wasu kuma manyan sun yi birni. To, sai yarinya budurwa kuma. Ita kuma ka ɗora mata kara, ai ba ka ɗora ba.
Gaskiya, kuma babu ɗan ko dabba da wani abu da zai ɗan taimaka ko abin hawa dai.
Wallahi. Babu yaro, ni da ma zan samu keke. Na ringa hawa ina tuƙa, to da abin da zai yi da sauƙi.
Yanzu in cikin gari za ka ko in kama maka?
A, ai ka iya taimaka min ayi.
To ai ba da.
Ai ƙugu, ka ga yadda yake ciwo kuwa?
Allahu akbar.
Yaro Allah shi ma albarka yaro. Yaro Allah shi ma albarka.
Amin ba komai ma iya zuwa, ma iya zuwa.
Allah shi ma albarka. Eh.
Dan uwa ina so ka yi haƙuri. Dukkanin shu'umci na da shi ake maka hukunci a cikin gari. Ni kaina shaida ne kai mutumin kirki ne. Saboda da yawan lokuta idan na zo ina yi wa mutane ta'addanci suna shaida min cewar sun yi mamaki ya aka yi ne musu haka. Saboda sun san na matsayin mutumin kirki. Kuma wannan ya tabbatar min da cewa kai ɗin nan kai suke magana a kai. To ni haka nake. Ni haka na tashi ne ban samu kulawa ba. Ba maganar wani iyaye Abin da ya faru da ni tun a baya, ni fa kawai tashi ne na ganna da wani uba kuma ɓarawo ne. Dama a haka muke mu bige mu karɓo mu ci tun ina yaro na saba. Sai mun kayar mun kwantar muke iya samun abin da za mu ci. Saboda haka ni a haka na ginu. Ina ta neman aure na rasa, duk wadda na nema ita ce ni ɗan daba ne ba ta so na. To na taɓa ganin 'yar gidan nan, ita wannan 'yar farar yarinyar ni da kaina na ji ina son ta, abin da ma ya kawo ni garin nan kenan. To kuma saboda laifina duk inda na motsa ta ganin ana ta cewa kawai irin ba za a yi harka da ni ba kuma ana nema a sa a kama ni, shi sa nake ɗan lallaɓewa har kuma aka kai ga haka. To yanzu dai ga dubuna ta cika an kama ni. Kuma ni kaina na yi nadama saboda na san abubuwan da nake za su ja ma matsala. Da haka ku yafe min don Allah, ni zan koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kama ta yi kama.
Haka musu ɗaya.
Yaro, ya aka yi haka?
Kamar yadda ya gaya muku, ɗan uwana ne, amma labarin da tsayi.
To,
Dan yana hannun hukuma ne.
Yau zan yi da wanda duk shi kawai zan gaya masa. Laifina ne, ni ke da na yafe maka. Haka ina neman afuwarka, ka yafe min. Duk wannan abubuwan da suka faru da na san menene. Duk abin da ya faru da ni, ka ja min amma ba komai. Allah ya fitar. Haka ni yanzu magana ta riga ta ƙare. Ni za su
To kai, ga fili ga mai doki.
Amma baba Allah ya taƙaita.